Sunana Sadiq Ilyasu, ga takaitattun labaran Channels na yau 30 ga watan Maris ɗin shekarar 2020. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanya dokar hana zirga-zirga a jihohin Lagos da Ogun da birnin tarayya Abuja. Shugaba Buhari ya bayyana hakan ne a jawabinsa ga al'ummar ƙasar na ranar Lahadi 29 ga watan Maris ɗin da muke ciki. Shugaban ya ba da umarnin hana zirga-zirga a dukkanin wuraren da al'amarin ya shafa tsawon kwanaki 14 na farko tun daga 11 daren Litinin 30 ga watan Maris ɗin da muke ciki. Ya kuma umarci al'ummar waɗannan jihohin da su zauna a gidajensu, inda ya ce kamata ya yi a ɗage dukkanin shirin yin balaguro tsakanin jihohi har sai abin da hali ya yi. A wani labarin mai nasaba da wannan kuma, shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Malam Abba Kyari ya yi martani game da sakamakon gwaji da ya tabbatar yana ɗauke da ƙwayar cutar corona. A sanarwar da ya taɓa hannu a Lahadin da ta gabata, hadimin shugaban ƙasar ya ce a bisa shawarwarin likitoci za a mayar da shi zuwa Legas domin gudanar da ƙarin gwaje-gwaje da sanya idanu tun bayan da aka tabbatar ya kamu da annobar corona a makon da ya gabata, abin da ya sabbaba masa killace kansa da kansa. Kyari ya ƙara da cewar shi zai ɗauki nauyin jinyarsa da kansa domin gudun kada ya ƙara wa tsarin kiwon lafiyar gwamnatin nauyi. Haka kuma ya ce har yanzu bai fara jin alamar zazzaɓi ko ɗaya daga cikin alamomin da ake dangantawa da annobar coronavirus ba. Har yanzu dai muna kan batun annobar coronavirus, inda shugaban kamfanin man fetur na Famfa Oil Limited, Modupe Alakija, da mataimakiyar ta Folorunsho Alakija suka ba da gudunmuwar naira biliyan 1 domin tallafawa yaƙin da ake yi da annobar corona a Najeriya. A cewar su, gudunmuwar na alamanta irin juriya da ƙarfin zuciya da suke da shi a yayin da suka ƙudiri aniyar yin haɗin gwiwa da cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya NCDC. Daga shiyar Afirka ta Yamma kuma, a Lahadin da ta gabata ne al'ummar Mali suka kwarara zuwa rumfunan zaɓe domin kaɗa ƙuri'a a zaɓen 'yan majalisar da aka jima ana jan ƙafa a kansa. 'Yan sa'o'i kaɗan bayan samun mutum na farko da cutar corona ta hallaka a ƙasar, sa'annan wasu da ake kyautata zaton masu da'awar jihadi ne suka sace jagoran 'yan adawar a ƙasar. An jima ana fargabar gudanar da zaɓen saboda matsalar tsaro tun gabanin ƙasar da yaƙi ya ɗaiɗaita a yankin yammacin Afirka ta samu ɓullar annobar corona a Larabar da ta gabata. A cewar wani jami'in gwamnati, kimanin mutane 200,000 da hare-haren da ake kaiwa yau da kullum suka raba da gidajensu a shiyoyin tsakiya da arewacin Mali ba su samu damar shiga zaɓen ba saboda ba a samar musu da tsarin da zai ba da damar yin hakan ba. Daga ƙetare kuma, hukumomi a Netherlands sun ce adadin mutane da aka tabbatar suna ɗauke da ƙwayar cutar corona a ƙasar ya zarta mutum 10,000 a Lahadin da ta gabata, a daidai lokacin da ƙasar ke mai da hankali wajen samar da rigakafin cutar a maimakon killace mutanen nasu miliyan 17. A cewar cibiyar kula da kiwon lafiya al'umma na Netherlands, jumlan mutane 771 ne annobar coronavirus ta hallaka a ƙasar, sa'annan mutum 10,866 na ɗauke da ita. Gwamnatin ƙasar Netherlands ta ɗauki ɗimbin matakan yaƙi da annobar, sai dai ta ƙi amincewa ta tilastawa mutane zama a cikin gidajensu. Ana sa ran sake nazarin wannan manufa a gobe Talata. Takaitattun labaran kenan, a ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Channels domin samun wasu sabbin labaran. Ni ne naku Sadiq Ilyasu.